A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Abi Liman ko a Canja Masallaci. Akramakallahu, a yau abin da wannan fili namu zai tattauna a kansa, kamar yadda na taho da shi, shine a bayan sauraro ko kuma tare da kallon wani bidiyo da yake yawo a kafafen sadarwa na wani yaro da ake kiransa Idris bin Yaƙub. To, akramakallahu, a sani na dai mun ce ba sai mun fitar da sirrin irin tagomashi ko ribar da ake ci na wannan da'awar ba ta ainihin Abu Liman da kuma waɗanda suke zuwa suke ta karɓar gaskiya. Yawwa, suna tuba daga waccan aƙidar. To kuma ban sani ba malam, ko ka abun nan ne har suke na ji suna kokawa cewa a daina sauraron mu, domin sauraron wannan shiri yana musu ɓari. To akramakallahu, hakan ne ko ba haka ba ne? Malam, sai a mana bayani dalla dalla.
A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu shakka a gabata malami ma na ga wannan bidiyo wanda Idris bin Yaqub, yaro dan Wudil ko, wanda ya kafa bidiyon mu ko kuma hoton mu, yake cewa yana magana akan mu cewar wato mabiyansu suna kiransa suna cewa wato akwai buƙatar su neme mu a zauna da mu. Na san abin da suke nufi shine suna jan wasu maganganu waɗanda su ba su da amsarsu, ya kamata kuma a neme mu a zauna da su don mu tambaye su su amsa. Wannan ina jin shine abin da shi ya faɗa, wanda a ƙarshe dai shawarar da ya bayar shine yana ba su shawara su daina sauraron mu. La tasma'u li hadha alquran wa laghaw fihi la'allakum taghlibun. Haka kafiran farko ma suka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka a duk yayin da ka ji wani mutum ya ce maka ka daina sauraron wani, to akwai abin da yake jin tsoro cikin sauraron da kake wa wani ɗin. Wannan yana nuna cewa in ya bar ka ka ci gaba da sauraron wani, to babu shakka akwai wani abu da yake jin tsoro kar ya faru, to kuma zai faru. Wannan duk duniya haka ne, wanda kafar ma da suka ce a daina sauraron Alƙur'ani daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun fahimci in dai zaka saurari Annabi sallallahu alaihi wasallama, to babu shakka da kanka zaka ce wannan dan aikin Allah ne. Wannan haka zancen yake. Dan na tabbata a tarihi ma akwai wani wanda hakan ta faru. Mutanen suka ce in ya zo Makka aikin haji, kar ya da zai ga wani saurayi yana kaza yana kaza, kar ka ka saurare shi. Kuma ya zo da farko ya amshi wannan shawara a kan kallawa, amma dai daga ƙarshe ce da hankali na da wayauna, ya za a ce kana saurara? Ni ina bambance abu mai kyau da mara kyau, kuma ya ce kana saurara, in saurara mana. In abin nan ba mai kyau ba ne, shikenan zan yi watsi da shi. Wannan shine ka'idar rayuwa. Ya kuma saurara, a ƙarshe ya ji lalle wannan ma'aikin Allah ne, kuma ya imani. To da za su yi adalci kam dai da sun yi haƙuri sun bari a ci gaba da sauraron, kuma na tabbata ba za su iya hana a saurare mu ba, gaskiya ba za su iya ba. Akarmakallahu, da kun yarda da kanku kawai ku bari su saurare mu. Idan abin da muke faɗa dalili ne, to za su bi mu. Idan ba dalili ba ne ba, wallahi da kan za su watsar da shi. Akarmakallahu, ban taɓa jin wani malamin kirki ya ce kar ka saurari su wani ba. Ka taɓa jin malamin ahli sunna ya ce kar ka saurari su wani? Ba zai yi ba, akarmakallahu. Yawwa, to amma dai abin da zai yi, akramakallahu, ka da zai yi ka kawo mu mana inda shi ya faɗa ɗin, don saboda zai ɗan fi mutane su saurare shi su ji abin da ya faɗa, domin kamar zai fi ɗin sai mu yi sharhi a kai, wanda babu shakka kuma abin da su ɗin suka nema cewar a zauna da mu, ni na san cikin hankalinsu, cikin nutsuwarsu, ba su da wanda zai haɗu gaba da gaba da mu malam, ba zai yiwu malam, akram kallah. Amma dai kunna akram kallah waji. Yawa yawa.
Wannan shine bidiyon da shi wannan yaro ya saki dangane da abin da ya shafi wannan fili da wannan shiri da muke gabatarwa. Bari ku ji daga bakinsa don wato kar ya zamanto wani ya tunanin ko a'a ƙazafi aka yi masa. Bismillah.
Wa zan Yi magana ne akan waɗannan mutanen guda biyu, wato Rijalin Sunna Madigawa da kuma Muhammad Kamis Musa. Akwai wasu 'yan uwa da suke tambaya, suke kuma magana cewa wai me yasa waɗannan mutanen ba za a tattauna da su ba, wato ba za a yi muƙabala da su ba, a ganin cewa suna ta maganganu barkatai, a maganganun da ba su kamata ba, amma kuma an yi musu shiru ba a tanka musu ba dangane da maganganun da suke yi, musamman akan Peace Ambassador Sheikh Yahya Ibrahim Masuka, da wato maganganu na ƙazafi da shirme da rashin sanin ya kamata da suke yi. Me yasa wai ba za a yi muƙabala da su ba? To na san akwai sabon mabiya Alƙur'ani, to dole ne za mu yi uzuri. Akwai wanda mun san sun san mu, akwai kuma wanda gaskiya baƙi ne, ba su san mu ba. To waɗannan bayan Allah da kuke gani, mu ba baƙi ba ne a gurinmu. Abin da yasa kuka ga mun rabu da su, mun yi kunnen uwar shegu da su, wato ba su kai wato karan kaɗa miya ba a gunmu. Mun tattauna da su a baya kuma sun gagara kare aƙidar da suke kai, yanzu kamar suna ihu ne bayan hari. Mun tattauna da su inda muka bujiro musu da tambayoyi akan wannan hadisan da suka bambanta tsakaninmu da su. Ba su iya kare waɗannan hadisan da muke ƙalubalanta su ba, to kuma me ya rage tsakaninmu da su? So saboda haka a kar ma wani ya damu da abin da suke yi, wato a borin kunya ne kuma ihu ne bayan hari. Shi shugaban shirin Muhammad Kamis Musa an tattauna da shi, duk duniya ta ji yadda aka kaya da shi, inda aka kai shi bango aka ƙure shi ya kasa ba da amsa akan ko hadisi guda ɗaya. Sannan inda aka yi masa gyara na ilimi cikin fassara da ya yi da wasu kurakurai da ya yi, musamman ma kan a fassarar ƙauluhu ta'ala fahiyya tumla alaihi bukuratan wasila, ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa qalu asadirul awwalina katatabaha fahiyya tumla alaihi bukuratan wasila, inda wannan a cikin wannan aya ma an yi masa gyare-gyare da kuma wurare da dama, inda har akan hadisan ma da ya imani da su ya fassara fakizaihi da cinyar annabi, muka ce a'a, da cinyar wancan mutumin ya kamata ya fassara a hadisin da ya kawo a cikin tattaunawan da muka yi da shi. To so mutumin da bai iya kare aƙidarsa ba a gabanka, to me zai sa kuma ka koma kana magana ko kana bibiyarsa? Saboda haka abin da zan ba wa 'yan uwa shawara shine, a daidai lokacin da kuka gansu akan Facebook sun kafa kyamara, to abin da nake buƙata kawai ka yi scrolling kawai ka wuce ka rabu da su. Ba abu ba ne in ka saurare su ma ba abu ba ne wanda zaka ji na amfani. Sannan kuma in tattaunawan za a yi da su ba za su iya kare aƙidar su ba. Saboda haka ni ina ganin sauraron su ma ba.
To ina zuwa malam, kafin na miƙa abin magana zuwa ga malam, ɗan uwa mai sauraro, ya kamata ka tambayi kanka, shin wani ne yake da remote control ɗin tunaninka da shi zai ce ka saurari wane, kar ka saurari wane? To bari dai kan na yi tsawaita.
Akramakallah, ba wai wani ne yake da remote control naka ba. Ai ta za ka yi mutumin da ya ce Alƙur'ani kaɗai yake bi. To shi kuma yanzu zai zo ya bi Idris bin Yaqub.
Domin wannan Idris bin Yaqub ya sanya masa
Wannan wannan umarni ne ko kuma doka ce daga Idris bin Yaqub.
daga
Idan kun ga bidiyon mu, kar ku saurara. Ba doka bace daga Allah.
Kuma gashi Allah yana cewa.
Yawwa. Gafata malam, abinda nake so La tasma'una
Ya kamata ka karanto musu. Ala lahul khalq
wal amru, okay, ala lahul khalq wal amru. Sun ce lallai halitta ta Allah ce, ba da umarni ma nasa ne.
To kuma ga
To kuma yanzu ina ganin anan Allah ya sami kishi yake nan. Shi ma Idris bin Yaqub zai ba da umarni. Allah zai yi kai. Ina ruwan jagwalgwalo. Ya kai dan uwana mai albarka, a almajirin Marwa mai tatsi ne ko ɗan ƙalaƙato ko ɗan tatsi ne ko ma wacce tsiya da aka kirawo ka. Ina so ka fahimta. Mu ɗin nan mun tashi tun daga nan Kano har zuwa Dutsen Ma don mu zauna da malaminku Ibrahim Yahaya Ibrahim Masussuka. Abin da ka buƙata su Idris bin Yaqub su yi.
Ɗan gidan mai damma.
Ɗan gidan Malam Ibrahim Mai Damma ko kuma Ibrahim Mai Damma. Babu shakka abin nan da ka buƙata su Idris bin Yaqub, ku masu kiran waya, masu kiransa waya nake gayawa. To ba kafin shi mun nemi shugaban nasa, ogan nasa.
Ya yadda mu zauna mu tattauna da shi. Ya ƙi yadda. Har karo uku muna zuwa Dutsen Ma don mu zauna tare da shi kamar yadda kuke buƙata ɗin nan. Wanda dole a hankalci haka abin zai zama, akramakallahu. Sai na ce wannan abin nawa ne, sai ka ce a'a, naka ne. Kaga mu ya rage? Zo mu zauna ka faɗa hujjarka da dalilinka, ni ma na faɗi nawa hujjar da dalili, sannan sai a gano nawaye. Wannan duk duniya haka ne abin yake a hankalci. To amma dai ya ƙi yadda saboda menene? Na tabbata yana da haƙiƙa, yana da yaƙinin cewa in dai an ce ga mu gashi ɗin, zai faɗa, za mu faɗa, kuma da mai hankali a tsakiya. To billahi la'azim sai ya je ƙasa warwas cewa kowa ya gane shi ɗin ƙarya yake wa abin da ƙarya yake wa Allah, abin da yake faɗa cewa Alƙur'ani ya ce ƙarya yake yi. Bai yadda ya yi wannan ba. Gafata malam, idan ba a manta ba, bayan ya ga haka nan sai ya ce yanzu duk wanda yake so ya tattauna tare da shi, to ya fara biyowa ta kan MB Qur'ani Zalla na Kaduna, ko shi Idris bin Yaqub, ko Imam Rashid, ko wani ɗaya da ya faɗa. Haka ne, gafata malam? Wannan sharaɗin mu da yake Allah bai ce iya dokarsa kaɗai za mu ba. Iyayen ma suna iya mana doka mu bi, Allah bai haramta ba. Shi ya sanya mu ba mu ɗauki wannan abin haramci ba ne. In ya ce ga yadda ya kamata a yi, za mu ce to a yi. Akramakallahu.
Wato shi ma fa ya kafa doka.
Yawwa, shi mana ya kafa tasa dokar. Kuma mu Allah bai haramta mana da masu suka yi kafa doka ba mu bi, Allah bai haramta mana ba. Illa iyaka sai in ta ci karo da dokar Allah. Wannan shine kawai abin ba mu ba. To wannan ta sanya, gafata malam, ina jin kai ne ma da kanka nasa ka kirawo shi wannan, ku masu kiransa a waya. Na san ba kai kaɗai ba, Idris bin Yaqub, ka sani ba fa kai kaɗai ake kira a waya ba. Wallahi ba kai kaɗai ba ne ba, suna kowane malami ma dole a dame shi da kiran waya, saboda muna kawo, muna yin tambayoyi ba za ku iya amsa ba, ku ja ku shiru, wanda kuma cutar da al'umma ne wannan, zalunci ne. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'd ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, Allah ya ce ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inuna. Saboda haka wanda duk wani abu na ilimi ya san shi, aka tambaye shi ya ƙi, shiru ya ɓoye, wannan shine tsinanne a gurin Allah. Haka ne, gafata malam? To babu shakka kai na sanya ka kirawo Idris bin Yaqub. To ga abin da malamin ku ya ce, ya ce mu zo wajen ku, ya za a yi? Kai faman duniyan nan bai yadda mun haɗu ba. Muka ce ko mu je garin su Wudil, ko shi ya zo, ko kuma mu haɗu a gidan talabishin na Afirka TV, namu ne na Ahli Sunna, ko kuma mu haɗu a gidan talabishin ɗin da Yahaya musu yake cewa ya gina a can Dutsen Ma, duk za mu je. Amma ina jin ban manta ba, na ce Idris bin Yaqub in ba baya da kuɗin mota zuwa can, na yi alƙawari ni zan biya mana da ni da shi mu tafi Dutsen Ma mu je.
Ai akaramakallah, abin da ka ce masa, ka ce idan ya yarda ko ya ɗauki ya saman mana da gun da za mu yi, shi ya ba da tsaro ko mu mu saman masa da gun da za a yi mu ba da tsaro.
a can, Duka malam wannan ta ƙiyuwa. Haka MB Qur'ani Zalla, malam, da kai masa magana sai ce sai da sallah sai ya zo Kano. Haka ne?
Kuma zai kira ni.
Kuma zai kirawo ka. Sallah ta zo, ba mu sani ba ya zo bai zo ba, oho, amma dai kuma ka kira shi, bai kirawo kan ba. Amma dai abin ya ƙi yiwuwa. Saboda ka ina so na shaida muku, ku almajiran Marwa Mai Tatsine, waɗanda kuke da wata tambaya wadda su kuke so su amsa muku, to ku sani har abada ba za su taɓa yadda mu zauna tare da su ba. Ba dan komai ba, wallahi tallahi sun san in dai za a yi gaba da gaba, ga mu ga su, ga wani a tsakiya, in an tambaye ka dole sai ka amsa, wallahi zai fito tsirara ƙarya suke yi. Wannan shine dalili. Duk duniya ba inda wani malami za a ce ana so a zauna da shi don ya fito da gaskiyarsa zahiri kuma ya guji wannan abin, wallahi sai in ya san ba shi da gaskiya. Ai malam, a lokacin da kake tallan wani abu naka, aka ce zo kai bayaninsa mu gane, ai kamar wani abu da kake nema ne ma shine ma ya samu. Da saboda haka kuma gafata malam, abin da ya janyo, bari mu bayyana wa mutane abin da ya janyo suka yi wannan maganar cewa a daina sauraron mu akar makallahu. Zargin da nake sirri ne ya fita, saboda ka san mun zauna an ce duk masu tuba daga wannan aƙida ta Mai Tatsine, akar makallahu, to idan sun zo sun tuban kar mu bayyana, ba sai an je ana tallansa ba. Kuma mun faɗa, na ce malam kar ka faɗa wa kowa, ni ma kuma wallahi ba na faɗa. To amma akwai yadda aka yi cikin yan uwa wanda ya fitar da wannan abun. Abin da suka gani shine Mutanensa suna ta raguwa. Saboda haka tunda abin ya riga ya zama haka, akramaka Allah, ko za mu kira suna? Mu kira adadin mutanen da muka samu masu ikirarin bin Alkur'ani zalla da sunaye da garuruwa da unguwanni waɗanda sun bar wannan aƙidar.
Ba sai an yi haka ba.
To shikenan, akramaka Allah. To amma dai a ƙarshe abin da nake so in bayyana wa mutane, mu gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, aƙidan Mai Tatsine dai ta taho rushewa take ta yi, wallahi mutane suna ta ganewa, alhamdulillah. Amma kuma malam, ko an hana ko ba a hana ba, akwai lokaci wanda za mu bayyana.
Insha Allah.
Sannan zan yi amfani da wannan dama in yi sanarwa wadda malam ya ce mu yi, tunda har magana ta kawo haka. Malam da ya ce zai zauna da ku tubabbu waɗanda suka bar wancan aƙida, zaman da malam ya ce zai yi da ku bayan sallah, wanda aka ce Asabar mai zuwa za a yi, to malam bai samu dawowa ba gaskiya. Saboda haka an ɗaga zaman sai waccan Asabar ta sama. Wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba, ko ta waya ne ake kirawo. Kuma sannan group namu na WhatsApp wanda muke karantar da ku, saboda wasu dalilai za a canza masa suna. Wannan sanarwa da Allah a yaɗa wa waɗanda suka bar aƙida Mai Tatsine, waɗanda muke tare da su, waɗanda suka zo muke zauna ana tattaunawa. Taro an ɗaga wannan Asabar da aka ce za a yi wadda za ta zo, to an ɗaga shi sai waccan Asabar. Sannan group na WhatsApp da muke da shi za a canza masa suna saboda wasu dalilai. Saboda haka idan an canza, kowa zai ga wannan ɗinsa yayi, insha Allah.
Akaramakallahu, kafin kai ai sallama da masu sauraro, zan ɗan taɓa wani guri da malam ya bari. Idris bin Yaqub ya ce ya san mu, gaskiya ne ya san mu, da mu muka hana shi zama a dukkan wani group na WhatsApp. Da ya ji motsin mu to zai fitar da nan bashi. Wannan shine ni idan baka manta ba, akaramakallahu, akwai wata tattaunawa da muka yi da shi. Ba sai na faɗa ba saboda toron asiri ne. Wai na ce masa babu tasniya, tasniya wato na ainihin mukaɗab. Misali, in za a ce zahaba, sun tafi su biyu, to kai mai faɗa ku biyu ne kuka tafi, babu tasniya. Na gaya masa, sai ya ce a'a, akwai. Shine ya ce mun dama akan a ƙul ne, dan ayat ta kwanta mu, sai ya ce wai ƙulaman. Shi ne fa ya faɗi wannan. Eh, wai mutum biyu ne sun ce, su biyu ne suka ce.
Ko ullimna man.
Yau ullimna mantiqat tsairi. Wannan ita ce kalmar, sai ya ce ulliman.
Wato anan Alqur'ani shi ya kuskure shi.
Wai da Suleiman da shi da mahaifinsa ne, da sai ya ce ulliman.
Ba ulimna ba.
Eh, saboda ai jam'i ne wannan.
Allah zai
Kai, Allah ya sauke. To wannan shine abin da ya faru, dan gaskiya ne, gaskiya ne ya mu muka kore shi din, dan haka ba zai taɓa yarda a zauna da shi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.